Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma.
Zargina ake yi, littafi na 15. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Ana fara kiran sallar asuba Afra ta farka. Alwala ta je sai ta zo ta tada sallah. Tana idarwa ta yi addu'o'inta, ta yi wa mominta addu'a da siblings ɗinta. Sannan ta naɗe dadduman ta tashi. Amra da Nurain ma suka yi saboda ta san yau Dija ba za ta zo ba. Komawa bedroom ɗinta ta suka ƙara komawa kan bed. Ta kwanta suka ci gaba da bacci. Amma zuciyarta a cunkushe take saboda ta san daɗinta yana wajen Zuli tunda bai kwana a gida ba. Sai wajen ƙarfe 9 suka tashi. Wanka ta faɗa ta tana fitowa ta kai wa Amra. Sannan ta kama hannunta suka je ɗakinta ta ɗauko mata kaya ta saka mata. Kicin ta shiga ta dafa musu indomie. Suka zauna suka ci. Sannan suna gamawa suka zauna a falo suka fara kallo. Annur ne ya ce, "Ya Afra, mu je mu ball mana." Nurain ya ce, "Kai ya Annur, kana gani Daddy fa bai dawo jiya ba, kuma bai kira ni ya sanar da mu inda yake ba. Allah ya sa dai yana lafiya." Taɓa baki Afra ta yi ba tare da ta ce komai ba. Amra ta ce, "Ya Nurain, wallahi ni ma haka nake jin haushi. Daddy bai koma hospital ba. Ni wallahi na ma yi fushi da shi." Ta faɗa tare da turo bakinta. Afra dai bata ce komai ba. "Ki tashi mu je mu ball ɗin," ta faɗa tare da kau da kanta don kar su fahimci damuwan da take ciki, musamman ma Nurain don yana da kula sosai. Zuwa suka yi kowa ya canza kaya suka saka sport wear suka fito suka fara buga ball. Amma Afra kawai yi take ba don tana jin daɗin yin ball ɗin ba. Daddy, Affan da Zuli ba su farka ba sai ƙarfe 10. Zuli juyi ta yi tare da rungume Daddy. "Sweetheart, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau mai Zuli, I love you." "Me too, my Affan, ka san me?" "A'a, sai kin faɗa." "Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Ina ƙaunar ka fiye da yadda nake ƙaunar komai a rayuwata." "Na gode, baby. Ba me yasa ba za ki yarda mu aure ki kula min da yarana ba?" "No, Affan, I told you before, I can't. Ban haifa ba, ba zan wahalar da kaina wajen reno ba. Ka san kula da yara yana saka mace ta tsufa da wuri fa. I'm still a young, so please ka bar maganar nan. In za mu yi aure mu yi, but gaskiya ba maganar kula da yara, ka gane? Ni kai nake so ba yaranka ba. I hope you understand, okay? Bari na je na kawo maka kofi, ka je ka yi brush kafin ya dawo." Ya buɗe baki zai yi magana ta ɗora hannunta a kan lips ɗinsa. "Don't say anything, wait for me, I'm coming." Tana zuwa kicin ta dafa masa haɗaɗɗen kofi ta saka a cup ta jefa cube sugar guda biyu a ciki. Wata loka ta buɗe ta ɗauko wani maganin tablet, wata irin shegiyar ƙwaya ce mai gigita mutum, ta saka ya abin da bai yi niyya ba. Gara ma wanda ya sha giya da wannan wanda ya sha ta. Sai da ta bari ta narke a ciki sannan ta ɗauka ta shiga bedroom ɗinta. Tarar da shi sai har ya fito daga toilet. Kallon su ta yi da murmushi a kan fuskarta. "Yauwa sweetheart, gashi maza ka sha. Sai mu yi wanka mu je mu breakfast a restaurant ko?" Karɓa ya ɗaga cup ɗin ya kai bakinsa ya fara sha. Sai da ya shanye tas sannan ta karɓi cup ɗin. Kama hannunsa ta zaunar da shi, "Sweetie, ka kwanta mu ɗan yi bacci mana."
Kwanciya yayi ta fara shafa masa ƙirjinsa. Ta fara shafa masa ƙirjin shi. "Ka san me, my love? Ina son mu yi aure da kai, amma gaskiya ni yaranka ne ban son zama tare da su. Wai ba ka ce akwai grandpa ɗinsa a Abuja ba?" Cikin muryar shi da ta fara canjawa ya ce, "Ni fa iyayena sun rasu tun ina ƙarami, ni kaɗai na taso na yi rayuwata." "Okay. To wane wanda ka ce na Abuja grandpa ɗinsu?" "Baban Khadija ne da ƙanwarta, ita kuma tana university Maiduguri tana karatu."
Ok, to me zai hana ka mayar da su Afra can wajen su? Kaga mun sani rayuwar mu da me muke so ko?
Wannan mai aikin taka ita ma, kaji? Idon shi ya kaɗa ya jajawur, ya kalle ta yace, a tsawace. Kama hannun shi ta don tangaɗi yake kamar zai faɗi. Ta je ta saka shi a mota. Wani baƙin glass ta saka a fuskanta, sannan ta fara driving. Suna zuwa ƙofar gidan ta wani irin horn mai tada hankali ba ƙaƙƙautawa. Gateman da sauri ya taso ya zo ya buɗe, jikin shi yana kyarma. Su Afra ma da suke game area sai da suka jujjuyo saboda jin irin horn ɗin da yake. Zuli ta buɗe gaban mota ta fito, sannan ta zagaya ta buɗe wa Daddy. Ba zai iya fitowa ba, sai da ta tallafo shi. Ko inda su Afra suke bata kalla ba. Ta ɗauki hanyar shiga cikin main falo na gidan. Da sauri yaran suka taho da gudu suka shiga. Amra har ta fara kuka. Wai daddynta ba shi da lafiya. A falo Zuli ta zaunar da Daddy a kan kujera, idon shi ya kaɗa ya jajawur. A daidai lokacin Dija ta shiga falon saboda ta ɗan ji ƙarfin jikinta. Ta taho ta yi aikinta. Annur ne ya kalli Zuli ya ce, "Ke, wai mene alaƙar ki da daddyn mu da kike shishshige masa haka?" Gyara zaman glass ɗinta ta yi, sannan ta zuge jakar ta ɗauko chewing gum ta saka a baki ta ce, "Alaƙa? Alaƙar da take tsakanin mu kake son ka ji ko? Kake son ka ji ko? Okay. Affan masoyina ne da bani da kamar shi duk duniyar nan. Sannan zan iya yin komai don na same shi. Ina fata ka gane." Wata dariyar gefen baki Annur ya sannan ya ce, "Ke, please, ki shiru. Ko me Daddy zai yi da ke? Dan Allah kalle ki. Kina wani taunar chewing gum ta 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 kamar wata furkiki." "Annur, keep quiet," Daddy ya faɗa cikin tsawa. "Amma Daddy, ta ya wannan matar za ta rungumo ka ku shigo har cikin gidan nan? Haba Daddy, a dinga abin da ya dace mana, mu fa ƴaƴanka ne." Miƙewa tsaye Daddy ya yi, ya wanka wa Annur wani wawan mari tare da nuna Zuli da hannunsa. "Ka ga wannan da kake gani? Ta fi mun komai a rayuwata. Ta fi mun kowa a rayuwata." "Daddy, har da mu?" Nurain ya tambaya. "Yes, har da ku. Na fi son Zuli fiye da kowa, na fi son Zuli fiye da kan kaina, ballantana ku ƴaƴana." Kuka sosai ne ya ƙwace musu gaba ɗayansu. Afra cikin kuka ta ce, "Wallahi Zuli, ki kiyaye haɗuwarki da Allah. Kin canza mana mahaifinmu, kin kashe mana mahaifiyarmu, kin raba mu da farin cikinmu. Wallahi tir da irin wannan halin naki, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ba. Banza 'yar duniya, ƙatuwa mai maza kawai. Karuwa." Bata ankara ba ita ma ta ji Daddy ya ɗauke ta da maruka har guda biyu. Cikin wata irin murya ya ce, "Afra, ya isa. Afra, Annur, Nurain, Amra, fitar min daga gida. Daga yau sai yau, ba ni ba ku har abada. Ku fita." "Daddy," Annur ya faɗa da wani irin tashin hankali akan fuskar. "Ka kore mu daga gidanka kake nufi? Gidan ubanmu? Oh my God. Eh, na kore ku. Ku fita ku bar min gidana. Daga yau kar ku ƙara nuna kun san ni ko a hanya."
Dija da take gefe tana sauraron abin da yake faruwa. Kuka ne ya ƙwace mata, ta fita daga gidan da sauri, ta tafi tana kuka mai ban tausayi. Haka take gudu a titi kamar mahaukaciya, dama kowa ganin mahaukaciya yake mata saboda irin shigarta. Afra ce ta kalli Daddy ta ce, "Mun gode Daddy, mun gode, mun gode Daddy. Thank you." Ta kama hannun Amra da ta fara shiɗewa saboda kuka suka yi upstairs. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Na san yau na sa ku a wani yanayi, amma ku yi haƙuri, labari ne ya zo da haka. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da bina don jin sauraron ci gaban labarin Zargina Ake Yi. Zai sa ku kuka, zai sa ku dariya, zai sa ku jin haushi, sannan kuma zai sa ku ɗau darasi kala-kala a rayuwa, musamman ma manya da kuma yara. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Duk inda masoyana suke, ina ƙaunar ku, ina jin daɗin saƙonnin da kuke tura min na fatan alkhairi da addu'o'i.
Allah ya saka muku da alkhairi. Ni ma duk wannan wanda suke min addu'a, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku addu'a fiye da wanda kuke min. Na gode sosai. Sai kun ji ni a littafi na 16.